The end of the day, all glory will be given unto your name. Your Uba, wanda muka yi noma wannan shekara a ƙauyuka da cikin gari, Uba mai iko duka, bari mu je mu yi girbi da we continue to experience that love in the mighty name of Jesus. Muna roƙonka ya Uba, ka ba su rashin lafiya a jikin Uba, bari ka ba su lafiyar jiki da na ruhaniya a cikin sunan Yesu. Masu neman su yi aure ya Uba, musamman 'ya'yanmu, bari ka ba su mazaje da mataye nagari a cikin sunan Yesu. Muna roƙonka ka dube shugabanni da ka ba mu a wannan lardi namu na Maiduguri. Ya Uba mai iko duka, bari ka cika su da bangaskiya, ka ƙarfafa su a cikin sunan Yesu. Mun yi wannan roƙo ta dalilin zub da jinin ɗanka Yesu Almasihu Ubangijinmu.
Terminal diseases will not eliminate our life. So that wicked people, our land, Lord, protect us. Except the Lord watch over the city, the watchmen are working in vain. Lord, protect us. Lord, protect. Have your way, Lord. Protect us as we go out. As we go out, protect us. As we come in, protect us. In our place of pension, oh God in heaven, protect us. Keep us away from evil. Keep us away from satanic people. Keep us away from kidnappers. Keep us away from terrorists. Keep us away from all the people that are causing mayhem.
Protect our home, protect our churches, protect our clergymen, protect our pastors in the name of Jesus.
Sent for the engineer, he's working on it now so that as it's getting hotter, we hope. Sorry about that. The generator using the power for the microphone is different because we had to quickly arrange for alternative so that he can at least be speaking. Well, but they are working on it. Just bear with us. It is a very important day, and we do not want us to forget on the fact that we've come to call upon the name of the Lord, and the Lord will hear our prayers. Answers prayer to the one that was there, plus the one you carry come. Then every prayer will be answered in Jesus' name. You're welcome.
Ya ba mu haƙuri da cewa ana gyara cold or in heat season, we are going to praise the Lord, and God is going to answer our. Ina so ga baki ɗayan mu to stand up, to be on our feet.
Grant this our request.
To, ka wanda farko ina so in ce ina murna da kuma farin ciki ga duk 'yan ƙasar Najeriya, musamman duk mazaunan jihar Borno State. Yau rana ce da musamman mu iyalin Krista a kowace shekara mukan taru domin mu yi addu'a, mu gode wa Ubangiji Allah domin abin al'ajibi, da kuma mu gode masa domin 'yanci da muka samu a zaman ƙasa. To, ina kira dai ga dukan al'umman jihar Borno, mu ci gaba da addu'a, musamman wa shugabanninmu. Mun san dai muna fuskantar abubuwa da dama. Akwai abubuwa kuma da dama da gwamnati na yi domin ta ga cewa ta kawar da wayannan abubuwa. Amma dole ne mu nemi fuskan Ubangiji Allah. To, a shekaru dai da suka gabata, da yake abu ne wanda muka saba kulla yaumi, mun dai ga cewa lallai akwai hannun Ubangiji Allah, domin akwai sauƙi a fannin rayuwarmu da yawa. Amma fa har yanzu da sauran rina a kaba. So ina kira musamman ga al'umman jihar Borno da iyalin Krista, mu ci gaba da addu'a.
Wa shi gwamna da kuma duk waɗanda ke aiki tare da shi da jami'an tsaro da kuma dukanmu mu haɗa kai don mu gina jiharmu yadda salama zai dawo ya kuma dawama.
A ƙarshe, wani murya za ka ɗaga game da matsalolin da ka lissafo? Ta ina ne matsalar take, ina gyara yake? Musamman ma kai mutum ne mai zaman lafiya, ganin ka samu kyautar zaman lafiya cikin kwanan nan. Menene za ka ɗaga murya a kai?
To, ina kira, kasan dai ba kasa ba jiha da ba ta fuskantar abubuwa. Mu dai a jihar Borno ba sabon abu ba ne.